Shi fa wannan mutumin tun asalin shi dama kana ganin sa kaga mara wayo. Wallahi kana ganin sa kaga sauna. Amma wawaye ne kaɗai suke kallon wannan mutumin a mai wayo. Ku saurara ku ji wata magana da yake faɗa in ban da wawanci, bari ku ji abin da yake faɗa.
Wani matashi ya faɗi wata magana, Malam Huzaifa ɗan gidan Malamin Daurawa, ya burge ni ƙwarai. Na ga maganar tasa da aka yi masa tambaya akan me ra'ayinka game da faɗan Iran da Amerika, yace ai ƙololuwar abin da dukkanin wani musulmi yake jin zai goyi bayan Iran dan shi shine dan tausaya mata da jin cewa tana faɗa da arna ko? Yace to in dai faɗan da sahabban Annabi suka yi da arna bai burge Iran ba, duk da haka take zagin Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu da Aisha da Hafsa, take tsine musu, to ni ma faɗanta da Amerika ba zai taɓa burge ni ba. Da haka in ne wa Iran san da suke wa sahabban Annabi ne. Idan suna girmama sahabbai ina girmama su, ba sa girmama su ba ruwana da su. Iran tana yanke hannun ɓarawo? Duk kururuwar da suke na daular musulunci ba sa yanke hannun ɓarawo. In sun ce suna yi, su kawo maka hoto ɗaya, bidiyo ɗaya na ɓarawon da ya sata Iran aka yanke masa hannu. Amma Saudi Arabia, ko mun ƙiyayyar da kake musu, ka san suna sara kan mutumin da ya mai kisan kai. Har 'ya'yan gidan sarauta.
Allah wadaran naka ya lalace. Wato dai duk inda jaki yake, duk yanda za ka yi da shi sai ya ci kara. A kara makalla dan mangaran mana shi da Allah, mangaran mana su, 'yan izalan nan mahaukata ne, da Allah mangaran mana su.
In banda mutanen nan sun kwankwaɗi gubar Ibn Taymiyyah sun raina wa mutane wayo, me ya kawo wannan magana? Ka san wallahi ko in kana so basirar ka ta toshe, ka daina gane duk abin da ya kamata ka gane ko, to ka zama mai ƙaryar sunna. Duk wani abin da ya kamata ka gane wallahi sai ka daina ganewa, kawai sai ka koma dinkin a cikin mutane. Ina gada jaki yana magana ma shi zai riƙa ba kwatance, ya riƙa cewa kai ba haka ake ba, kaza ya kamata ka riƙa yi. To yanzu dan girman Allah wannan abin me yayi kama in banda wanda aka kwashe kwakwalwarsa aka zuba ta dabbobi, ka gaya min wanda zai gane wannan. Malam, in ku kawai makiya Allah ne, kawai ku tsaya a matsayin ku na makiya Allah. Idan ku makiya manzon Allah ne, ku tsaya a matsayin ku kawai na makiya manzon Allah. Idan ku makiya al'ummar musulmai ne, ku tsaya a matsayin ku na iya makiya al'ummar musulmai. Idan ku mutanen banza ne, ku tsaya a matsayin ku na mutanen banza. Amma na propaganda ta ku ba wani musulmin kirki da zai gane ta. Babu shi. Maganar banza ce kawai kuke. Kaga malami malam da farin gemu ya hayo kan wambari yana cewa mu wallahi nasara da Iran ɗin nan take yi ba jin daɗin ta muke ba, saboda wannan ne wannan yasa wasu wato shi'a take shiga ransu. Wai shi matsalar sa kenan, shi'a ta shiga ransu. Eh? Shi'a ta shiga ran wani. Kai ba ku kuka ce shi'ar shi'a Imamu Ali ake nufi ba? Wanda kuka ce kanin manzon Allah ne kuma sahabinsa ne? Ku ta ku sunnar ta wahabiyya ba Ibn Abdul Wahhab shi mai alaka sa da Annabi? Sahabi ne shi? Ibn Abdul Wahhab din sahabi ne? Annabi ne shi? Jinin Annabi ne? Wai san shi? Shi Ibn Taymiyyah sahabi ne shi? Jinin Annabi ne shi? Waye aiko shi? Wa aka aikowa? To gaskiya wallahi mu wannan dakikancin ya ishe mu. Gaskiya tsakani da Allah a daina wannan magana a cikin al'ummar musulmai. Ta da tarzoma ne wannan ai.
Gaskiya ne malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Hakika ka riga ka wanke su tas, ni kuma bari in daure su. Wai me yake magana akai? Ba yana magana akan cewa 'yan Shi'a suna zagin sahabbai ba? In ce iya ƙarƙarin laifin da suke tuhuma 'yan Shi'a da shi kenan, zagin sahabbai ko? To a bashi taslimi jadali, mu ɗauka mu yadda 'yan Shi'a suna zagin sahabbai din. Mun yadda 'yan Shi'a suna zagin sahabbai. Ku kuma Wahabiyawa kuke zagi? Ba mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuke zagi ba? Kullum muna ji ga yanan malaman ku suna fitowa. Dr. Jaki nan menene bai faɗa ba akan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sani Rijiyar Lemu menene bai faɗa ba akan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wancan la'anan nan na Jalingo menene bai faɗa ba akan mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Har littafi ya wallafa dan ya sa wai dole musulmai su karanta littafin su yadda cewa mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi, astaghfirullah, maganan ba daɗin maimaitawa. Akwai zagin da za ka yi wa mutum da ya wuce ka kira iyayensa kafirai 'yan wuta? Akwai zagin da za ka yi wa mutum da ya wuce wannan? Akwai zagin da ya wuce wannan? To su 'yan Shi'a suna zagin abokai, abokan Annabi. Ku kuma kuna zagin mahaifan Annabi.
Yanzu dan Allah dan Annabi, wanne yafi mutunci a wajen manzon Allah? Da mai zagin abokanka da wanda yake zagin iyayenka yana kafurta su. Yanzu dan Allah a ci a baka zaɓi, wa zaka zaɓa? Wa zaka zaɓa? Kawai mutane yan iska kawai, kun mai da mutane ke dahumai jakai irin ku, saboda kwakwalwar ku ba ta gane komai, kuna tunanin kowa ma haka kwakwalwarsa take, doɗaɗɗu. Wato gaba ɗaya hankali yayi gabas ne, ba wahabi yayi yamma wallahi. Kwata-kwata wahabiyanci yana hana mutum ya gane lissafin komai. To ya kamata ku gane cewa duniya ta wuce wannan wawancin. Kan mutane yanzu ya waye, wawayen da suke bin ku akan irin wannan yan kaɗan ne. Ya kamata ku gane. Ya kamata ku daina wannan wawancin, hatta mabiyanku yanzu a wawaye suke kallon ku wallahi. Sai dai wawayen ɗibgaggu waɗanda kwakwalwarsu ta riga ta ɗibge gaba ɗaya. Amma duk mai ɗan sauran lissafi wallahi ba zai bi ku akan wannan iskancin ba. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da ɗora daular musulunci ta Iran akan dukkan kafirai da munafukai gabaki ɗaya. Domin matsalar su ba wai kafirai bane kawai, akwai munafukai irin ku. Akwai munafukai irin ku. Allah ya mana maganin ku gaba ɗaya, tun daga manyan ku har ƙanana ƙananan ku irin ku.